Wa sallu bil layli wan nasu niyam. Ku dinga tashi da daddare kuna bacci da lokacin da kuna sallah, lokacin da mutane ke bacci, tadkhulu jannata bi salam. Za ku shiga aljanna a cikin sauƙi, cikin aminci kuma. Ce wannan kalmar da na ji ta kama zuciya ta. Bayan manzo Allah ya gama ya je masaukin shi, sai na zagaya na je na same shi, ko a ranar ko a wata rana daban. Ya zo ya same shi ya ce, ya Muhammad, ya ce ni ne wani dan wani, ka ji matsayina cikin waɗannan mutanen, na saurari maganar ka, zan ma tambayoyi ko abin da ya kamata. Ga ƙarshe dai ya musulunta a hannun manzon Allah. Bayan ya musulunta sai ce, ya Muhammad, ya Rasulullah, ina so in baka wani ilimi na farko game da nan garin, mu ne mazauna nan garin, mu muka san me ke nan garin, ina so in baka wannan sata an samu sa. Allah ce ina jin ka. Ya ce ka san Yahudawa makaryata ne, na Yahudan kauma buhtin, mutane ne masu ƙage, sun iya ƙarya. Ya ce ka aika a kira su ka tambaye su wane ne ni, za su faɗa ma ko ni waye. Sai ka ce musu to na musulunta, kuma ka ji me za su ce. Shikenan sai ya saka ya dan shiga baya inda ba za su gan shi ba. Manzo Allah ya ce a je a kira mai malaman Yahudawa. Ana zuwa suka shigo. Sai manzo Allah ya tambaye su ya ce man Abdullahi bin Salam fikum, wane ne Abdullahi bin Salam a cikin? Suka ce khairuna wa ibn khairina, mutumin kirki ne a cikin wannan, kuma mahaifinsa mutumin kirki mai ilimi ne, yana da ilimi. Manzo Allah ya ce kaifa idza aslama, ya kuke ganin alamar in ya musulunta? Suka ce a'udhu billah, ta ya za iya musulunta? Mutum da ilimin shi ya san littafin a taura, dan me zai musulunta, me zai yi da musulunci? A ba zai musulunta ba. Manzo Allah ya ce Abdullahi bin Salam fito. Sai ga shi ya fito daga bayan manzo Allah ya kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna, suka ce sharruna wa ibn sharrina. Yanzu suka yi magana, yanzu suka canza. Manzo Allah, ka ga abin da nake faɗa ma ko? Da ka san zuwa za ka yi mu'amala da su. Lokacin da manzo Allah ya baro garin Makka, kun san yayin hijira ya gudan mu fitina ne da umarni daga Allah. Ka gani a ce ayat yadda ƙwallon mangwaro za a huda da guda ko? To nan kuma sai ya zo wajen da su masu ilimi ne, kuma za su yi faɗa da shi da ilimin su. Wanda ya fi kenan? Can da jahilci suke faɗa da shi, kai ka ce ya dawo na an samu sauƙi, to wata sabuwar fitina ce a nan. Shi yasa aka saukar masa da matakin farko suratul Baqara. Aka saukar da Baqara ya ta tona asiran Yahudawa. Wa iz qultum ya Musa, wa iz qataltum ya Musa, wa iz qataltum nafsan, wa iz qala Musa li qaumihi ya qaumi, wa iz aka dinga bashi labarin kakanninsu na da, saboda manzo Allah ya biya musu baya su san cewa shi ya san tarihin su gaba. Allah ya sa mu dace. Ubangiji da haka da aka tambaya Abdullahi bin Salam ne shine wanda ake nufi wa man inda hu ilmul kitab, sai Abdullahi na Sa'id bin Jubair sai yake cewa da wanda ya mai tambayar ce a ta za a yi zama Abdullahi bin Salam bayan wannan sura ɗan Makka ce, shi ko Abdullahi bin Salam a Madina ya musulunta, da haka wannan sura kenan ɗan Makka ce. Imam Suyuti a cikin ɗaya daga cikin littattafansa ya haɗa waɗannan zantukan na malamai waɗanda suke cewa 'yan Makka ce da waɗanda suke cewa 'yan Madina ne, yake cewa abin da ake nufi dai a taƙaice shine kawai a taƙaice a cikin ta akwai ayoyi 'yan Makka da kuma ayoyi 'yan Madina. Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yana cewa dukkanin sura idan jumhurul ulama sun tafi akan cewa 'yan Makka ce, to abin da ya fi a sallama ko a ce 'yan Makka ce. In ko an samu dalili na hadisi ingantacce wanda ke nuna cewa wannan aya da wannan aya da wannan aya 'yan Madina ne, wannan ayoyi ko da shi a ce akwai wasu ayoyi a cikin 'yan Madina saboda dalilai iri kaza iri kaza iri kaza. A cikin ta akwai ayoyi guda biyu waɗanda aka ce an shafe su. Aya ta farko kowa ya yarda an shafe hukuncin ta, aya ta biyu amma an yi saɓani, wasu sun ce tana nan a babin ta ba shafewa aka yi ba, wasu kuma sun ce a'a an shafe. Aya farko da aka yi ittifaqi cewa an shafe ta, inda Allah yake cewa fa inna ma alaikal balagu wa alaina al-hisab. Kai abin da ke kanka ya manzo Allah shine ka isar, mu kuma sakamako da za mu ba bayi yana wurin mu. Malamai sun ce wannan ayar an shafe ta, an kai lokacin da manzo Allah ya bashi zabi na ƙarshe cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqq.
Mm.
An ba manzo Allah dama duk wanda bai addini na gaskiya ya yaƙe shi a ƙarshen musulunci.
Mm.
Wannan ita ake ce ma ayatu saifi. Da haka wannan aya suka ce ita ta shafe wannan. Sai aya ta biyu, ayat da aka yi saɓani akan ta, inda Allah yake cewa wa inna rabbaka la zu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Ubangijinka ya kai manzon Allah la zu maghfira, ai sahibu maghfira, ma'abocin gafara ne lin-nas ga mutane ala zulmihim, dangane da zaluncin da suke. Lafazin az-zulmu da yawan malamai suka ce ashirku ake nufi. Dan Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Allah ya ce kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. To haka an kai ɗauke ta ma'anar ta, wannan ayat ita ce ma'ana wacce ta shafe wannan ayat ta ce in ka ɗauki ma'anar cewa inna rabbaka lahu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim, Ubangiji ba abocin gafara ne ga mutane dangane da zalunci da suke yi. Wannan zai sa tunda Allah ya ce ba abocin gafara ne, kowa zai yi abin da ya ga dama kawai. Amma kuma Allah mu sani ba komai yake yafewa ba. La yaghfiru an yushraka bihi, yana baya gafarta shirka, amma abin da ba shirka ba yana yafewa. Wannan kuma bai shigar da wancan ayar da take cewa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana yafe zunubai gaba ɗaya. Bai ci karo da hadisin da manzo Allah yake cewa wanda ya biya sayyidul istighfar, in dai Allah ya karɓa kuma ana sa rai shi ma Allah ya yafe mai kurakuran shi da ire-iren su. Kada mu tsawaita, za mu shiga cikin sura, sauran bayanan za mu haɗu da su insha Allah a cikin sura. Mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Bayan buɗewa da Bismillahir rahmanir rahim, Ubangiji ya ce alif lam mim ra. Lafazin alif lam mim ra, malamai suka ce cikin su akwai Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin littafin sa na tafsiri Raddul Azhan ila Ma'ani Qur'an ya ce Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah shine ya san ma'anar wannan harufa. Da yawa daga cikin malamai suna jingina ilimin waɗannan haruffan zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar ba a taɓa samun ruwaya ingantacciya daga manzon Allah da ta fassara su ba. Don haka a cikin Alkur'ani akwai surori guda ɗaya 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 har guda 114, amma an ka kasa su za ka kasa su gida 10 ne duba da yadda Qur'ani ya buɗe a kowace sura. Ma'ana a cikin Alkur'ani akwai surori waɗanda suka buɗe da irin wannan salon. Wasu suna da harafi ɗaya, wasu suna da harafi biyu, wasu suna da harafi uku, wasu suna da harafi huɗu, wasu suna da harafi biyar. Masu harafi ɗaya: Nun wal qalami wa ma yasturun, Sad wal qur'ani dhikri, Qaf wal qur'ani majid. Masu harafi guda biyu: Yasin, Hamim, Taha. Masu harafi guda uku: Alif lam mim ra, alif lam ra. Masu harafi huɗu: Alif lam mim ra. Da wannan tana cikin masu harafi huɗu kenan. Alif lam mim ra, alif lam mim sad. Akwai masu harafi guda biyar: Kaf ha ya ain sad, ha mim ain sin qaf. Ba masu harafi guda shida. Haka suke. Da haka waɗannan su ake kira al-hurufut tahajji, ko kuma ce musu al-huruful muqatta'a, kuraman baƙaƙe waɗanda daga su ne ake gina kalmomi na larabci kenan. Galibi a larabci malamai suka ce ba su da ma'ana, amma suna da wani mu'jiza in ka kalla. Wasu daga cikin sahabbai da tabi'ai sukan fassara su, kamar misali alif lam mim ra, su ce ana Allahu, mimun din sai a ɗauko ɗaya daga cikin sunayen Allah wanda ya fara da mimun a ɗaura. Amma duk wannan maganar inganci ba fassara ne na waɗannan haruffan ba. Abin da ya fi shine mai da ilimi zuwa ga Allah. Ya sanya ake cewa abin da ya sanya Allah ya ajiye wannan da a riƙa kalubalantar Larabawa da aka saukar da Alkur'ani a cikin su lokacin da manzo Allah yake Makka, sannan lokacin da yake Madina, dan Larabawa da ke Madina kada a ce to su da'awa su ce to in an yi samu a ce mu yi mana, su ma sai aka maimaita irin ayoyin a garin Madina, kuma su ma dai suka kasa kawo su. Na ce suna da wata irin mu'jiza, ita ce duk Qur'ani in ka kalla in banda surori guda biyu wanda su sai an yi tawili abin zai fito ma fili, za ka ga inda aka kawo irin wannan haruffan, za ka ga abin da zai zo ga magana kitab, alquran, alkalam, ilimi, ilimi, ko alqur'ani, alqur'ani. Ɗau Bakara: alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi. Suratu Ali Imran: alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitab. Suratu al-A'raf: alif lam mim sad kitabun unzila ilayka. Suratu Yunus: alif lam ra tilka ayatul kitab. Duk in ka bi Yasin wal qur'anil Hakim, sad wal qur'ani zikr, nun wal qalam wa ma yasturun.
Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, da ita da suratul al-ankabut, aka ce su ne waɗanda ƙarara ba su faɗi lafazin alkitab ko abu da ya kama da haka ba, sai ka yi tawili, saboda suratul Ankabut ta ce alif lam mim a hasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim, ka zuwa magana alkitab. Sai sura ta biyu ita ce suratu ar-rum, alif lam mim ghulibat ar-rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Malamai suka ce irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ko su wani kali akwai magana alkitab, saboda an baka tarihin wasu mutane da suka rayu a baya, shekarun baya, shekara 5,000, 10,000 kila. Ta yaya za ka yi san wannan ilimin? Ta yaya za ka yi san wannan larabcin in ba ta hanyar alkitab ba? Ba ta yadda ake san da haka su ma akwai ambatan alkitab wanda hankali ne zai iya hararo shi, ba sai karara ya zo a rubuce ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce alif lam ra, ɗaya daga cikin salo guda 10 kenan kamar yadda na faɗi. Akwai salo kamar na biyu misali, akwai at-tasbihu, surori waɗanda suka buɗe da tasbihi ga Allah, su ne surori guda bakwai: subhanallazi asra bi abdihi, sabbaha lillahi, yusabbihu lillahi, sabbi isma rabbikal a'la. Sannan akwai surori da suka buɗe da yabo ga Allah: alhamdulillahi Fatiha, alhamdulillahi suratul An'am, alhamdulillahi suratul Kahfi, alhamdulillahi suratul Saba'i, alhamdulillahi suratul Fatir, tabarakallazi suratul Furqan, tabarakallazi suratul Mulk. Su sun buɗe da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai surori waɗanda suka buɗe da annida'u, kira: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudaththir. Su annida'u da ire-iren sun ka za ka yi wasu guda 10 ne waɗannan. Ubangiji ce tilka ayatul kitab. Lafazin tilka, ko da ke kafin mu je ga tilka, an samu ruwaya wacce ke ishara cewa mushrikai mutan Makka sun ce an inna Muhammadan yaqulu min tilqa'i nafsihi, Muhammad yana kirkira magana ne ba kawai ya ce an biya mai mala'ika ya zo mai da Qur'ani, an yi kaza, an yi kaza. Wannan kirkira yake, ba da gaske ba ne. Wannan sai Allah ya fara ba da amsar wannan a farkon wannan sura. Allah ya ce wallazi unzila ilayka min rabbika, bayan ya ce tilka ayatul kitabi. Ubangiji sai alif lam mim ra. Tilka, lafazin tilka ismul ishara lil ba'id, suna ne na nuni wanda ke nuni ga abin da ke nesa. A larabci akwai haza, abin da ke kusa, namiji muzakkar kenan. Akwai kuma hazihi, abin da ke kusa amma jinsin mu'annas, mace kenan. In yayi nesa da kai sai ka ce zaka, ko ka kara da tauhidi ka ce zalika in yayi nesa kenan, ko kuma in mace ce abin mu'annas sai ka ce tilka. Sannan da aka ce tilka ayatul kitab, waɗancan ayoyi ne na alkitab, littafi. Alif lam mim ra su ne abin da suka gabata a nan a ambato, sai kuma aka ce tilka. To ka gani duk inda aka ce waɗancan, dole akwai abin da an kawo ga za a kalle su. Mun kuma da muka buɗe sura, abin da muka risko farko shine alif lam mim ra, sai kuma aka ce tilka. To in ka su ake nufi, ya kamata ne a ce mana haza ko hazi, saboda ga su yanzu nan ga su ma ra'un ce kawai ta raba tsakanin su ba. Sai aka ce abin da ake nufi da tilka a nan wurin ana nufin littattafan da aka saukar kafin Qur'ani, littafin Attaura, littafin Injila, littafin Zabura, Sufi Ibrahim wa Musa. Waɗannan littattafan da aka saukar shine tilka ayatul kitab. Waɗannan ayoyi ne waɗanda su ma a alkitab suke. Alkitab a nan sai suka ce yana nufin Lauhin Mahfuz, dan asalin littattafan Allah dukkanin su ana ɗauko su daga Lauhin Mahfuz ne sai a kawo su nan. Wasu daga cikin malamai suka ce a tilka an kawo shi ne uluwi manzilatil Qur'an. Shi wannan littafin Alqur'ani gashi dai a hannun mu yanzu, amma matsayin Qur'ani ya wuce nan. Haka ne ko ba ba? Asalin Alqur'ani a sama yake, asalin Alqur'ani yana Baitul Izza, asalin Alqur'ani kafin ya je ga Baitul Izza an ciro shi ne daga Lauhin Mahfuz, kafin ya je ga Lauhin Mahfuz yana cikin ilimin Allah. Da haka yana da matsayi wanda yake da haka aka ce tilka ayatul kitab, amma ana nufin hazihi ayatul kitab. Idan sai zanto a ƙarƙashin wannan tawilin hazihi yana komawa zuwa ga wannan ayoyin da za mu biya a cikin wannan sura. Ayoyi ne na Alqur'ani, ba wai ƙage ko ƙirƙirarren abu ne Muhammad ya ƙirƙiro ya kawo su, a'a, da gaske saukakken wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Tilka ayatul kitab wallazi unzila ilayka min rabbika al-haqq. Wallazi unzila ilayka min rabbika, wannan abun ko da aka saukar maka da shi min rabbika, daga Ubangijinka, Abinda aka saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ne wahayi. Al-haq, gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Wahayin da aka saukar maka ya kai Muhammad gaskiya ne, walakin min rabbik, daga ubangijin kuma yake, walakin na aktharan nas la yu'minuna, sai dai mafi yawan mutane ba su imani da haka, ba su yarda cewa wannan sako ne daga Allah ba. Su suna ganin kai din kirkira kai. Wasu da ciki ma suna ganin cewa wala qad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wasu na cewa Muhammad wasu ne ko wani ne yake koya mai wannan karatun, ba wai wahayi ya mai, ƙarya yake cewa wahayi yake mai. Wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Sun ce wai asatirul awwalin ta tsiniyoyi na mutan farko, iktatabaha ya nemi a dinga rubuta mai ko kuma a dinga mai shifta, ma'ana ya ce biya mun in koya, biya mun in rubuta, biya mun in haddace. Fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila, ana biya mai safiya da maraice. Allah ce ba haka ba ne. Kul, sai da su, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard, wanda ya saukar da wannan alqur'ani shine wanda ya san sirrin da ke sammai, ya san sirrin da ke kasai, innahu kana aliman ghafura ko kabira. Anan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce walakin da akthar nas la yu'minun, sai dai mafi yawan mutane ba su yin imani. Mun biyo a surar baya cewa wa ma aktharun nas walau harasta bi mu'minin, ko da kai kaso da yawan mutane ba za su yi imani ba. A nan wajen a Qur'ani ya yan uwa, an muna bibita Qur'ani za mu wurare da yawa Allah yana cewa aksar, aksar, mafi yawa, mafi yawa, mafi yawa. A Qur'ani galibi in ka bi yadda kaga Allah ya ce mafi yawa, mafi yawa, za ka ga an kawo ɗan iska ne, mafi yawa kafirai ne, mafi yawa ƴan wuta ne, mafi yawa jahilai ne, mafi yawa ba su da ilimi, mafi yawa ba sa zuwa makaranta, mafi yawa kaza. Ba za a taɓa galibi da wuya ga an faɗi kalma ɗaya ba, sai dai kalma ta kushe ko abin da ya kamar haka. Ala sabilil misal, a cikin Alqur'ani Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa walakin aksara nas la yu'minuna, kamar yadda ya faɗi yana cewa aw kullama ahadu ahadan nabazahu fariqun minhum bal aktsaruhum la yu'minuna. A cikin suratul shu'ara kawai Allah sai ya ce inna fi zalika la aya wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka takwas. Allah ya dinga cewa wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba masu imani ne. A nan duniya kuma ko yanzu kana gani da haka a yau musulmi in ba mai kaifin tunani ba ne, ba mai karatun Qur'ani ba ne, ba mai bibita ina aka dusa ba ne, in yanzu an ce ga addinin wani addinin kamar addinin Kiristanci ai ya fi musulunci yawa a duniyanci, wani lokaci ya kaɗan wani ɓacin rai, ya kamata musulmai su biya ko la, ai dama ya kamata su biya ne, su ma ya kamata su biya, saboda Allah yana cewa mafiya yawa su ne tabbatattu, mafiya yawa mutane. Ka gode ma Allah an ka zamto. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata an ce Umar wata rana ɗan Khattab ya zo yana addu'a cewa Allahumma ja'alni min al-qalil, ya Allah sanya ni cikin yan kaɗan nan, ya Allah sanya ni cikin, ya ce kai zo nan, wannan ce irin addu'a ce ban taɓa ji daga bakin annabi ba. Yace eh, ni ma ba wai na ji daga bakin annabi ba ne, Qur'ani na karanta na fahimci wani abu shine nake amfani da shi. Yace me ka fahimci? Ya ce Qur'ani ji ne duk inda na wuce yanzu Allah ya ce walakin na kasiran minhum, sai ya ce kaza mara kyau. Haka in ya ce walakin na aksaran nasi, sai ya faɗi wata kalma wacce take mara kyau. Da ya ce to shikenan, ni kuma Allah kada ka sanya ni cikin masu yawan, sanya ni cikin yan kaɗan nan. Dan an ce mafiya yawa su ne marasa kirki, to yan kaɗan nan su ne masu kirki kenan, to Allah sanya ni cikin su. A Qur'ani Allah ya ce aksaran nas la yashkuruna, mafiya yawa ba sa godewa. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna. Da yawa amma har yau sun yi godewa, sun yi godewa, ba sa godewa. Allah ya musu ni'imomi da yawa. Ɗazun nan cewa mai gama bayani liman cewa wane ya rasu, an sallaci gawar shi a kai shi gidan gaskiya, haka ne ya ambato wasu manyan mutane suna asibiti a kwance ba su da lafiya. Wani yanzu yana nan gashi lafiyayye ne, garau garas yake, matsalar shi yau shine bai yi ciniki ba. Da haka shi wannan laifi ne a wurin Allah. Allah ya mai laifi yau ya aka bai yi ciniki ba, bai gode da ya zanto ya yi kai ce liman ma lafiyar ka garau ko ba ka ba. Za ka mu zanto masu yawa masu godiya ga Allah, dan da yawa ba sa gode ma Allah, kuma ya musu ni'imomi wanda Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Shaytan ya yi alƙawari wa Allah ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum Shakirin. Allah, ba za ka sami waɗannan bayan na ƴaƴan Adam na ma alƙawari ya Allah, da yawa ba za su dinga gode ma ni'imar da ka musu ba. A Qur'ani Allah ya ce da yawan su fasikai ne. Kaifa wa in yazharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiquna. Mafi yawancin su fasikai ne. A Qur'ani ma Allah ya ce mafi yawancin su mushrikai ne. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kana aktharuhum mushrikin. Ubangiji a Qur'ani ya ce mafi yawancin su kafirai ne. Ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhum al-kafiruna. Haka Ubangiji ya ce da yawan su ba sa son gaskiya, mafi yawan mutane ba sa son gaskiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Da yawan su ba sa son gaskiya, suna kyaman gaskiya in sun ganta. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce da yawan mutane ba sa son jin gaskiya. Duk inda aka ce ga gaskiya ku zo ku, za su ce ba za mu ji ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce bashiran wa nadira fa a'rada aktsaruhum fa hum la yasma'un. Ba za su saurara ba, sa son gaskiya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Mafi yawancin mutane in dai ka musu biyayya, ka bi su inda ka ce suka ce aje, za su kai ka gidan caca, gidan shan giya, gidan zina, gidan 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 gidan. In dai kana bin abokanai da yawa da yawa, za ka ba mutane kirki ba, za su kai ka ga halaka. Allah ya sa mu dace. Akwai inda Allah ya ce ma mafiya yawancin su jahilai ne, ba su san ina aka dosa ba, amma sai su dinga tunani ko suna ji a ransu cewa ai su ma suna da ilimi ko sun san wani abu. Walau annana nazzalna ilayhim al-mala'ika wa kallamuhum al-mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah walakinna akthara an-nasi walakinna aktharahum yajhaluna. Sai dai mafi yawancin su suna jahilta abubuwa. Akwai inda Allah ya ce mafi yawancin mutane ma ba su da hankali. Turawa da yawa suna cikin marasa hankali, domin hankali ana buƙatar ya zamto ya yi tasiri wa mutum ta yadda zai iya ware gaskiya da ƙarya, in ya ga gaskiya da ƙarya kuma ya ga gaskiya ya ɗau ƙarya. Amma ka duba turawa yanzu, kwakwalwar da suke da shi da tunanin da suke da shi ne ba su ƙera ba. To zan ma tambaya, su iya ƙera waɗannan abubuwa amma a ganin ka ba su gano musulunci shine gaskiya ba? Kai da baka ƙera wani abu amma ka gano musulunci shine gaskiya? Wannan abin tambaya ne. Wallahi sun gane, sun gane komai ras. Amma a zamanin baya, zamanin manzo Allah, ai an yi waɗanda sun gane komai ras, amma kawai imani ne ba za su yi kenan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allah min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allah al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qiluna. In mafi yawancin su ba su hankalta inda aka dosa. Akwai inda Allah ya ce a Qur'ani mafi yawancin mutane mabarnata ne, a ba su abubuwa madadin su ribaci abin da aka ba sai su barna. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa in tawallaw fa'lamu annama fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi la musrifun. Kenan na la fasiqun. Okay, wannan aya ta yi magana akan alfisku ne. Akwai inda Allah subhanahu wataala ya yi magana cewa da yawan mutane suna zalunci, zalunci na ƙetare iyaka, musamman in sun haɗu kenan za su harkar kasuwanci ko wata harka wacce za a haɗa kai. Ubangiji ya ce qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi wa inna kathiran min al-khulafa'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Allah ya sa mu dace. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wallazi unzila ilayka min rabbika al-haqq, wannan abin da aka saukar maka manzo Allah daga Ubangijinka al-haqq gaskiya ne. Haka alqur'ani gaskiya ne, babu ƙarya cikin shi, babu kuskure cikin shi, babu kokonto cikin shi, babu shakka cikin shi. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Aya ta gaba Allah ya ce
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم
Samawati Allah subhanahu wa ta'ala alladhi wannan wanda rafa'a samawati ya ɗaukaka ginin sama bi ghairi amadin, ya ɗaukaka ginin sammai bi ghairi amadin, ba tare da ginshiki ba, tarawnaha, wanda ido ka iya gani, wanda ko kuke iya gani. Ma'ana Allah ya ɗaga ta ba ginshiki da ido ke iya gani, in ba dai akwai ba mu gani. Sun mastawa alal arshi, sannan Allah ya daidaita kan al'arshi daidaito wanda ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Fasakhara shamsa wal qamara, Ubangiji ya hore rana da wata, ya hore su ta yadda suna kaiwa suna komowa a tsakankanin bayi, suna haska mu, suna ba mu abubuwan da ma mu ba mu sani ba. Mun dai gano waɗanda muka gano, waɗanda mu gano ba mu sani ba. Kullum ya jiri, kowane daga cikin su yana gudana li ajalin musamma, zuwa ga wani ajali abun ambato, shine ranar da za a ce idan shamsu kuwirat wa idan nujumu kadarat idan shama'u shaqqat wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Za su gudana har zuwa wannan rana. Shine kullum yajri li ajalin musamma. Yudabbiru al-amra, Ubangiji shi ke tsara al'amura. Duk yanda kaga al'amura suna faruwa, Allah shi ya tsara su faru haka. Ba wanda ya sai canza ko ya kawo wani abu, sai dai ya ƙoƙari ya abin da zai iya, amma ko ya yi sai dai ya yi bisa tsari na Allah ya sa zai zanto sila na canza abu kaza zuwa kaza. Amma Allah ya riga ya tsara komai da zai faru, yana tafiya ne yadda Allah ya tsara shi ya faru. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayanin ayoyi daki daki, filla filla, la'allakum, saboda ku bayi, tuqinuna, ku zanto masu yaqini, masu imani, bi liqa'i rabbikum, game da haɗuwa da Ubangiji. Kowa ya yarda cewa zai haɗu da Allah. Allah ya tsara abubuwa da dama. Masu kuɗi sun riga mu rasuwa, ba mu san adadin su ba. Talakawa da yawa sun rasu, attajirai sun rasu, masu mulki sun rasu, duk wani irin jarirai sun rasu, masu juna biyu sun rasu, yara ƙanana sun rasu, manya sun rasu, lafiyayyu sun rasu. Mutum ya rasu yanzu yana tafiya ya faɗi ya rasu, mutum ya yi rashin lafiya ya rasu, rashin rasuwa kala daban-daban, ba wanda ba taɓa mai rasuwa ba. Dan ku yadda cewa kuma za ku tafi, za ku haɗu da Allah. Su da suka tafi sun riga mu tafiya, ba su yi gaugawa ba. Mu kuma da muka jira muna jinkiri, ba wai wayo ko dabara ba ne, lokaci ne bai yi ba. Ubangiji ya ce Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah shine wannan wanda ya sanya ya daga ginin sammai. Dama sammai din da Allah ya ce waje alna sama'a saqafan mahfuza. Mun sanya sama ta zanto rufi ne wacce take mai tsarewa. A larabci in aka ce as-sama'u, suna cewa duk abin da yayi sama da kai ana kiran shi as-sama. Kullu ma alaka fa huwa sama. Duk abin da yayi saman kanka yayi sama. To a larabci ya halatta ce ne sama. Amma masallacin ne yanzu za ka iya cewa sama'ul masjidi, saman masallaci. Rafa samawat, Allah ya daga ɗaukaka sammai. Sammai da ya kawo shi a jam'i, mun sani cewa ya kawo su a jam'i saboda suna da yawa ko? Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati. Allah shine wanda ya halicci sammai guda bakwai. Wa min al-ardi mislahunna, kasai ma guda bakwai ne. Yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu. Allah yana saukar da al'amari daga sammai ɗin nan zuwa nan don ku sani cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Bayan wannan kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya waɗannan sammai ɗin halittar su, ya halicce su ne a kwanaki 2, sannan kwanaki guda 4 kuma aka halicci kasai, aka makasai albarka a ciki, kwanaki 6 kenan. Qul a'innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. A cikin kwanaki 4 kuma wannan duniya da za mu rayu, tunda mu bil adama nan za mu rayu, ababen da za mu rayu da su, tsirrai, gine-gine, shukoki, duwatsu, tekuna, rafuna, lambuna, sutura da za mu sa, duk abin da za mu rayu da shi, gwalagwalai da muke takowa a ƙarƙashin ƙasa da ma'adanai da waɗannan ababen da Allah ya tsara duniya. Can in ka haka akwai kaza, can duniya in ka je man fetur na nan, can wurin ka je ƙarfe ne a wajen an ciro, za a dinga haɗa ƙarafuna ko ma'adanai, ma'adanai, ma'adanai ga su nan da Allah ya sanya komai. A kwanaki 4 aka haɗa wannan, aka halicci ƙasar duniya, aka sa mai sinadarai da ma'adanai da abubuwan da za mu rayu da su gudanar rayuwa. Kuma Allah ya sanya mu rayu da su ne dan mu bauta mai. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an liman lakum khalaqa lakum. Allah ya halicci duk abin da ke duniyar nan dan ku ne, ku kuma ya halicce shi, ya halicce ku ne dan shi. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sai ya sanya duniyar da za mu rayu, sai ya sanya abubuwan da za su taimaka mana wajen mu ci daɗi, mu ji daɗi, mu more, amma ban bauta mai.
Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mutum ya kalli abincin shi mai gani ta yaya aka yake samu abinci. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Wannan abubuwa ne wanda duk sun fito dan ku da dabbobinku, dabbobinku kuma naku ne. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha, waɗannan duk na yi su dan ku hau. Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamuna, zan ma halicci nan gaba waɗanda ba ku san meye ba, yan gaban su za su rinka gani. Ni'imomi Allah ya ce zai ta yi, amma duk abin da Allah yake buƙata a wannan ni'imomin in ya kai bawa ka bauta mai bauta, to kai bauta ake buƙata a wajen ka. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ban ce ku zo ku azurta ni ba, ni ne nake azurta kuma. Wa huwa alladhi yarzuqu ibadahu wa yu'afihim. Allah shine ke azurta bayan shi, shi ke ba su lafiya. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane ku ne talakawa. Wallahu huwal ghani. Allah shine al-ghani al-haq. In yasha yuzhibukum. In Allah ya so in sabo yayi yawa ko Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku. Ya kawo dalili ko teku ta balle ta shigo ta halaka duniya. Allah ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan kuma ba wani abu ba ne fa mai wahala wajen Allah. Daidai yake da wannan in yaso. Allah ya faɗi wata aya yake cewa ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah. Allah ya ce ga kuna an kira ku an ce ku zo ku taimaki addinin Allah, ku zo ku kawo kuɗi ku taimaki addinin Allah. Fa minkum man yabkhal, cikin ku akwai masu rowa. Allah ya san ya ba su kuɗi amma sai su dinga yin shiru ko su dinga ɗauko canji suna ba da. Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Wanda ya rowa kan shi wannan, wallahu al-ghani wa antum al-fuqara. Wa in tatawallaw, an kun juya baya kuna ganin addinin kun yarda da shi ko ba za ku yi ba, yastabdil qauman ghayrakum. Allah zai musanya da wasu waɗanda ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum. Allah ya ce su ba za su iya irin naku ba. Zan kawo waɗanda za su yi da'a, waɗanda za su yi biyayya, waɗanda burinsu, niyyarsu, himmarsu ita ce addinin. Addinin shine a gaba. Umar ɗan Khattab yana cewa mu mutane ne wanda addinin musulunci shi ya ɗaukaka mu. Duk wanda ya nemi wata ɗaukaka ba daga addinin musulunci ba, sai Allah ya kaskanta shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce rafa as-samawati, ya ɗaukaka ginin sammai bi ghairi amadin tarawunaha. Nan da aka ce tarawunaha, ha na ƙarshe ɗin nan kun san wakilin suna ne ko? Ko yana komawa zuwa ga menene? Dan abu biyu aka faɗi. An ce rafa as-samawati, kaga samawat ɗaya kenan ko? Sai kuma aka ce bi ghairi amadin biyu, sai kuma aka ce tarawunaha, kuna ganin ta. Ma'ana saman muke gani ko ba tare da ginshiƙai da muke gani ba. Wasu malamai suka ce ya ɗaukaka sama ba tare da ginshiƙai ba, ai ga ta nan kuna gani ko kun ga ginshiƙin? A'a, fassara ta biyu suka ce a'a, ya ɗaukaka ta da ginshiƙan da ba kwa ganin su, akwai amma ba kwa gani. Kuma dukkanin wannan fassarorin guda biyu sahabban manzon Allah duk akwai waɗanda suke da kaso da tsoka na sahabbai da suka yi fassara guda waɗanda fassarar farko da fassara ta biyu. Lafazin al'amal jami'in shi, lafazin al'amal jami'in shi suna cewa al'amida ko su ce umud, duk suna faɗin haka jami'i. To me al'amal? Daga al'amdu ne. In aka ce al'amdu shine al-qasad, abin da kai da gangan ka nufaci kaza, sai a ce amada fulanun ila kaza, wani ya nufaci wurin kaza. Kamar ya yanzu kishiyar al'amdu shine as-sahwi. A sallah akwai abin da ake cewa ya yi shi muta'ammidan, haka ne? Akwai kuma abin da mutum ya aikata zai ce sahawan, bisa mantuwa yi, ko ba haka ba? To al'amal shine abin da yake an yi shi da gangan a asalin ma'anar shi. Amma an ce al'amal a wannan ana nufin ginshiki. Masallacin nan gashi yanzu yana da ginshiki ɗaya a tsakiya. Ya kamata a ce sama da Allah ya halicce ta tana da wani abu da ya tokare ta, matokara da ta riƙe ta haka dan kar ta faɗo. Masallacin nan gashi wannan ginshiƙai ne waɗanda duk suka riƙe duk wani rukuni za ku an sa fila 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 ko? Shin sama tana da shi ko ba ta da shi? Wasu suka ce ba ta da shi. A waɗanda suka ce ba ta da shi suka rinjayar, aka ce me yasa suka ce haka? Suka ce Allah subhanahu wa ta'ala shi ce ba ta da shi. Ya ce Allahu allazi rafa'a samawati bi ghairi amadin. Da ya ce tarawunaha tauhidi ne, yana nufin ba tare da ginshiƙai ba da kuke gani, ma'ana ba ginshiƙai, inda akwai za ku gansu. Aya ta biyu suka ce Allah ya ce wa yumsiku samaa an Taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wal ardi wal fulka tajri bi amrihi wa yumsiku as-samaa'a an taqa'a 'ala al-ardi illa bi iznihi. Inna Allah lin-nasi lara'uf. Allah ya riƙe sama ya hana ta faɗowa. Da ginshiki ya riƙe ta, Allah zai ce ya riƙe sama ta hanyar ginshiƙai waɗanda suka hana ta faɗowa, amma a can wajen Allah bai ce haka ba. Wani waje Allah ya ce khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-arsh. Wani waje Allah khalaqa samawati bi ghairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Ubangiji ya jefa duwatsu kuma a cikin ƙasa dan kada ƙasar ta dinga nutsewa, kada ta dinga rubtawa da ku. Kamar yadda mutum ya je sahara, lokaci kana tafiya zaka je yashi kamar yana kamar kafa tana so ta burma ciki ko, amma ka ga ana rayuwa a ciki, su ma gefe suke koma su rayu inda sahara ba zai musu zaizayi ba, wanda ake ce mai desert encroachment da kwararowar hamada da irin wannan abu haka. Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi ke riƙe da sammai don kar su gushi. Wala in zalata, dan da sammai ko kasai, sammai za ta gushi ga tanan ta taho. Mutane suna ta saban Allah, ku daina saban Allah, ku daina shan giya, saban Allah, zina, saban Allah, ana ta yi. Allah ya ce sama ta ko kawai ki danne musu dukansu. Allah ce in amsaka huma, waye zai iya riƙe ta? Min ahadin min ba'di. A cikin duniya duka waye zai iya? Ko da tara tara muke kai, kowa ya daga hannun shi da ta zo, tunda duk mun sa hannu, masu sanda, masu kara, masu rodi, kowa ya kakkafa. In ta tawo akwai abin da za ta jira? Ai haɗewa za ta fa. Ko ba ga yasa da Allah ya kawo wannan wajen ya ce innahu kana haliman, Allah mai haƙuri ne, mai juriya ne. Ana ta yin abin da ake ya hana, amma kuma har yanzu ya zara mana ido. Ya lima ba a ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji yana nan a madakata, shi ba gaggawa yake ba. Walaqad ji'tumuna furada, za ku zo ɗaya bayan ɗaya, za ku ta zuwa kama khalaqnakum awwala marra, irin yadda a duniya muka halice ku. Yau wannan ya zo, ji ba a ce wacce ta haihu, wacce ta ba haka zai ta zuwa ba. Allah ya ce kuma haka za ku ta dawowa ɗaya bayan ɗaya. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Motoci, gidaje, babura, kamfanoni, shaguna, kuɗi, kuɗi, kuɗi. Allah ya ce da a duniya za ku zo, ba za ku zo mana da su ba, ma buƙatar. Idan mutum ya zai gaba, Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a'akum, ba mu ga abokan tarayyan ku, ina wanda kuke cewa za su taimake ku man zo, ina suke? Alladhina za'amtum annahum fikum shuraka, inda kuke cewa za su taimake ku a nan, ina suke? Su zo su taimake ku dan a nan mana a gaban Allah. Ko police station ko wace an kaje, ko ka san mutum aka ce yayi laifi, an aka faɗa ma girman laifin, wallahi ba za ka. Ko police station ko kotu aka ce za ka je neman alfarma, akwai laifin da an ce ga laifin da ya yi, za ka ce wallahi ba zan je belin shi ba. Me yasa ba za ka yi shi? To tashin farko ma me yasa ya laifin shi? Tashi abu na biyu, shi ma alƙalin haba da hankali na ya yi laifi irin wannan, je in cece shi, in ce a sake shi, to kenan na daure ma ɓanna gindi, gobe ma na ce ya ƙara yi kenan. Haka akwai laifukan da inda ni mai faɗa ne a ji a kotuka, a police station, charge office da wuraren da ake zartar da doka. Idan yaro aka same shi a unguwa yana saran hannun mutane da ya amshi waya, ko yana shiga gidan mutane ya musu sata, ko wani laifi babba, sai yaro ya aka kama shi, aka tabbatar ya aka kai shi, baban shi ko maman shi ta zo ta zo bai ita ma ku kama ta kulle. Duk wani wanda ya ƙara zuwa shi ma ku kama shi kulle shi. Ya kwana a wajen, ku ba shi garin kwaki, a zo belin shi. Duk wanda ya ƙara zuwa ku kama har a ji shiru. Tun ana zuwa za ku gane ne ba su samu wata ɗaya. In ma dokar ƙasa ta ce ai ba a aiki wani lokaci da dokar. Dokar an ce ta ce an kama mutum a police station kada ya awa 24 ne, kuma manta haka dokar ta ce. Amma yanzu har kwana 14 ma ana yi, har kwana 24 ma ana yi. Za ka su zauna, su zauna, su zauna. Wallahi idan suka ji wahalar da ake, suka ji warin fitsarin, an ce a ciki akwai warin fitsari. Idan suka ji wannan wahalar, gobe ma yaron sai zai ƙara yi. Dokokin musulunci ya yan uwa suna da wannan hikima, amma an yi aiki da su da gangan ne shi yasa. Kuma waɗannan turawan sun zo da gangan sun turo mana abubuwan da har yau yadda ka san mu ma ba mu da hankali. Dan ba magana ba mu da wayo ba ne, wannan magana ta wuce magana wayo, dan ba wayo ake mana ba. Tunda ba zuwa aka yi aka sa mana bindiga ko aka yi da hankalinmu. Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shari'o'i. Akwai ababen da Allah ya ce idan mutum ya yi ga abin da za ku yi, mutum ya yi wannan ga abin, wanda ya sata ku yanke hannun shi in ya kai misali, wanda ya kaza ku mai kaza. Ka bi abin da kyau, za ka cewa duk wanda ya yi wannan abin, in ka mai wannan abin ba zai ƙara yi ba, wani ma ba zai ƙara yi ba.
Wanda yake tunanin ya ma tunanin ya gudu, amma ya ce tunani dawo, tunanin zai ce ba zan dawo ba, ya tafi. Shari'a musulunci tana da waɗannan abubuwa. Wanda ya kaza kaza. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal ayna bil-ayni wal anfa bil-anf wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Shari'a musulunci tun da a mutanen Annabi Musa, wanda ya cire ma wani haƙori, Allah ya ce an kama shi ma a cire mai. Na rantse da Allah, wanda ya san in yi irin wannan shi ma iri ɗaya za a mai. Ai ya san daɗin jikin shi, wala ba zai yi. Ya samu wannan ya cire mai hannu, aka kamo shi. Tashin farko kan a shiga shari'a sai an cire hannun farko. Ya san haka za a yi. Duk ƙaurancin mutum da damancin shi zai dai murɗe ma hannu gobe ce zai ƙwace waya, amma ba zai yi gigin saran ka. In ya san wal juruha qisas, ya lafta ma mutum sara da adda ko wuka, aka kamo shi, a je a ce to wannan kai kana da mata, a ce yana da mata, yaran ka nawa? Ya ce 15 ko 25. A ce to nawa kake kashe? A ce kullum 15,000 nake ci. A ce to ina iyayen shi, ina dangin shi, ku zo. Wani likita, wannan ciwon, ya ce ai wannan zai wata 4 kafin ya warke. Ya ce a lissafa kwanaki na wata 4, kwana nawa ne? 120. A ce to 15,000 su 120. Sannan kana da waya ne? Ya ce yana da waya. Kana sa data na nawa ne? Ya ce kullum ta 1,000 ke sa. A ce to 1,000. A lissafa mai abin da sai sun ji jiki, sun yi gumi, sun yi zufa. Ka san Allah in ya yaron ne ya dawo gida, iyayen in da ba su iya tarbiyya ba, yanzu za su mai tarbiyya. Kuma wanda ya ji labari makoci da makoci cewa ai ga abin da ya faru, duk yaransa da suka san marasa hankali ne ko wala za su kawo su. Akwai waɗanda za ku daina ganin su, dangin su sun kulle su a gida sun ajiye su dan kar su je su yi musu ɓanna, shari'a ta aiki a kai, amma an ƙi. To aka zo gabar da nake so in yi magana, kai malam yi magana, minti nawa ya rage? Minti 5 ya rage. Wannan aya sai dai mu dawo kanta da wannan saƙon tunda mun isar da shi sati da ya wuce can, kuma abin yana ci ne yanzu a ƙasa. Zan yi maganar a nan saboda kila wasu sun yi shiga da wasu kuma ba su san me ke faruwa ba. Saboda bayanin da ke gaba yana da yawa, ba zai kai lokacin da ya rage. Wannan maganar da muke da yan uwa, a shari'ar musulunci a nan garin Kaduna an yi ƙauraye, kuma akwai ƙauraye har yanzu waɗanda suke mu'amala da matasa sun sani. Akwai ƙaurayen da in kana fira da waɗanda suka san su za su iya baka labari ko da a ƙarƙashin ƙasa ko da a ɓoye ne, a ce ma wane da kake gani ya taɓa kashe mutane uku, ce ma wane ya kashe mutum kaza, ko ba ka ba ne? Ba muna da su cikin yara? Ko kuma a ce ma wane a cikin ƙauraye, ni na san waɗanda ana fira zaka suna cewa wane mutum ya bugi ƙirji shi shine ya taɓa yin kuturu ya yi makaho. Me yake nufi? Ya taɓa mai da wani kuturu, ya taɓa mai da wani makaho. Shi ne ya gurgu, ya taɓa mai da wani gurgu. Daga wani kirari suke, kuma shi ga yana lafiyar shi an bashi yana rayuwa. Da ire-iren waɗannan abubuwan, maganin waɗannan abubuwan shine shari'a musulunci. Dukkanin shari'a wacce ta zamto an kawo ta an sa ba ta shari'a musulunci ba ne, za ku ga a wata ƙasar za ta iya aiki, a wata ƙasar ba za su yarda da irin ta ba. A wani wurin za ta yi aiki, wani wurin ba za ta yi ba. Amma gara a ce duk inda musulmi yake za su ce Qur'ani ai ya gama mana hukunci, dan za mu yi aiki da shi. To wannan ba musu, saboda na yi imani da Qur'ani, ka yi, ya yi, Saudiya sun yi, America sun yi, musulman da ke kaza, kowane musulmi a kowace ƙasa ya yi, kuma hukuncin gashi na a rubuce. Dan shi ne constitution misali. Inda rai da lafiya nan gaba Allah zai kai lokacin da duniya za ta yi aiki da wannan.
Insha Allah.
Ko da yake a yanzu akwai wuraren da suna aiki da wannan ɗin 100%, wasu kuma bai kai 100% ba. Akwai ƙasar da yanzu aka kama mutum mazinaci ne aure ya yi, 100% za a mai hukuncin shari'a musulunci. Ko Saudiya yanzu suna abubuwa waɗanda suke, ai kun sha gani a ce ga mutum an kama shi ya yi laifin da ya wuce haddi ko ya shigo da al-mukhaddarat, ababen da ke gurɓata tunani haka, kuma sun hana, sun ce kawai wanda ya zo su za su tara su kawai su zartar musu da hukunci. Har an samu malaman Najeriya wani lokaci suka gano in suna so su ɗan yi saving ɗin mutane su ce wallahi sababbin shiga musulunci ne, ba su daɗe da shiga ba, su san dokokin Alƙur'ani ba. To a nan sai a zauna a ga me za a iya yi, za a iya yafe musu don kada a ce ana kashe waɗanda suka musulunta da irin wannan haka. To me laifin waɗannan a wurin Allah waɗanda suka je suka yi ƙarya suka ce sababbin shiga musulunci? Wannan mun je lahira kuma za mu yi mai hukunci. Mutum ya yi laifi da gangan, ka je ka zama alƙalin shi da ƙarya. Ba matsala, za a haɗu a lahira. Arewa 24 ta kuce. Arewa 24 ta kuce, ya ku 'yan arewa. Ban sani ba ko mun taɓa yin magana a nan, amma can mun yi ya Sau biyu kuma akwai abubuwan da yawan yin shi ba kamar in ba ka da aiki a gaban ka yawa ne kake yawan yin shi. A can baya kila tun kafin corona, tun kafin lokacin corona na taɓa yin magana akan wannan tashar sau ɗaya, na wuce magana. Bayan an dawo aka daɗa min magana akan ta, na yin magana sau ɗaya, shi ban ƙara yin magana ba sai satin nan da ya wuce. An zo mana da abu a lulluɓe. Lokacin da aka zo da shi a lulluɓe, mu muna tunanin cewa an sanya mai riga irin ta akuya, ashe kura ce a ciki, mun sani. Sai ake nuna mana ita. Da haka tunda mun riga mun ganta da riga akuya, mun saba da akuya tana yawo tsakankanin, ba ta cizo, ba ta aibu, ba ta illa. In ka ta yi illa ka kasa kaya baka tsaya a wajen ba ne, to haka muke tunani. In ko kura ce ita tana jira sai ka kasa, har inda ma baka kasa har kai mai kasa ma kanka za ka yi ko. Ashe kura ce aka lulluɓe ta aka tawo mana da ita. Da haka wannan tashar aka tsayo Arewa 24 ta wuce. Tunda kuke tafsiran malamai nawa kuka ana sa wa'azozin malamai nawa ake sa? Sai Ramadan ta yi. Idan Ramadan ta yi sai a ɗan samu wasu malamai waɗanda su ma karatun su kila bai tasiri a zukatan mutane sosai, sai a ɗan ce an ɗan ba su wani awa ɗaya ko minti 30 kila a ce a sa misali. Sai zan cewa yau mun kawo duniyar da in da baka gane ba, yanzu ya kamata sai ka gane. Turawa da Larabawa da ƙasashen Larabawa haka tuntuni su ba Arewa 24 aka je musu da shi ba. Tun lokacin da aka samu wannan satellite sun yi zanto cewa suna da tashoshin da in na kama a Najeriya, a America, a Egypt, a Ethiopia, a Senegal, Italy, Spain, Germany, America, Saudi Arabia, ina ne, duk ƙasar da kake an ka kama wannan tashar a daidai wannan lokacin program da ake kenan duk duniya. Yanzu tashoshin da suke online abin da ke faruwa ke Zee Aflam, Bollywood, NBC 1, NBC Max, NBC waye, duk wannan tashoshi in dai Sunna TV, duk tashar da ka gani in dai aka sa program to duk duniya kowa ya buɗe wannan tashar abin da yake kallo kenan a daidai wannan lokacin. Haka ne? Larabawa suna tashoshin da aka kai musu su a wancan lokacin, kuma har yanzu suna nan waɗanda a ciki aka yi musu program. Mu kuma he yanzu ne tashar da ta samu karɓuwa. Kun ga tashar ta samu karɓuwa, an yi abubuwa da dama don a raya ta. Waɗannan 'yan wasan kwaikwayo da aka yi gidan Badamasi, gidan Firdausi, gidan Abdullahi da gidan waye a ciki, an yi lokutan da ake ta nuna musu, malamai suna ja musu hankali, an zo an ɗauko ku ana biyan ku. Har a matsayin majiya ana cewa ma bincike ya tabbatar ba da kuɗin Najeriya ake biyan su ba, ma'aikatan tashar da dala ake biyan su. Dan ka san tashar ba ta Najeriya ba ce, kwata ba ta da alaƙa da Najeriya. An kawo ta don ta rusa arewacin Najeriya, saboda bincike ya tabbatar duk wanda ya fita ƙasashen Nijar, Ghana, Lome, Mali, Senegal, waɗannan ƙasashen da suke yaren Hausa Hausa, in dai kana so ka tambaya ina ne ake kwatanta addinin musulunci kwatankwacin yadda annabi ya yi, Najeriya ne. Ina ne kuma ake rukun da addini ake iya ƙoƙari, Najeriya ne. Najeriya ina daga ciki? Arewacin Najeriya. Yanzu ka je Saudiya ta yi lokacin da mace ba ta tuka mota, ko ke wace ce ko ƴar wace ce ba za ki tuka mota, sai dai a tuka ki. Da Allah wannan raini ne ko an girmama ki ne?
Girmama.
Ko turawa ai mace ba wai magana tuka moto ba, in yi saboda su nuna mana sun raina wa mace wayo. In za ta shiga mota ya suke buɗe mata ake ko idan an buɗe mata ta zauna sai a zagaya a tuka ta, ko ba haka ba ne? Allah ya mutum. To ke Saudiya sai aka ce kwata kwata ma ke ba za ki tuka mota ba, kawai ki zaman ki a tuka ki. An da za ki ko mutunta ki. Aka ziga, aka ziga, aka fita ƙarƙashin ƙasa, aka fita saman ƙasa, sai da aka ziga aka ɗau matakin da aka ce to yanzu dole a sa ma dokar da mace an ba ta dama za ta iya tuka mota. Su kuma a wurinsu yanzu tunanin 'ya'yan zamani gani suke wani abin burgewa ne, sun yanzu wannan ci gaba ne mace ta tuka mota. Wannan musulunci duk matakin da karɓi dai ga 'ya mace ce, mace ya ce a girmama ta a daraja ta ne. Wannan kuma mu mun sa a hankalce nau'i ne na girmamawa. Mace wai idan kin fito kina tuka mota kin sa kwame min dress ba abin burgewa ba ne in dai a magana addinin musulunci. Aka zo aka yi nasara a kansu. Wannan matan da aka turo a yanzu suke wannan program ɗin, me ma sunan program ɗin?
Mata.
Mata a Yau. Kaji Mata a Yau. Rayuwar mata a yau. A cikin program ɗin abin da ya fito muka ji da waɗanda suka saurara suke faɗa mana, wa ana faɗa wa mata, wa a cikin mata, wa ana ce ma mace, ana biya matan mu da ke kallon tashin cewa ba sharadi ba ne ba wai mijinki ya je ya yi kasuwanci Wani ya bata mai rai a waje, yau bai yi ciniki ba, ya dawo gida ran shi a ɓace, ya zo yana ke ma ki banza da shi kawai. Ai ba ki kika bata mai rai ba, ya zai ɗauko fushin waje kawo gida? Wai ki banza da shi kawai ke. Mace da ake biya mana cewa idan mijinta ya dawo gida cikin ɓacin rai da damuwa, kwantar mai da hankali, ta ji me ya faru, ta ɗauke mai damuwar shi. Ko ba ga ba ne? Khadija matan manzo Allah, in dai kuna koyi da matan manzo Allah, lokacin da ya je ya haɗu da mala'ika Jibril, da ya dawo gida ya dawo cikin damuwa da firgici da tsoro. Khadija matan manzo Allah ta zaunar da shi take tambaye shi me ya faru. Ya faɗa mata da kai khashitu ala nafsi. Ta kwanta mai da hankali, ta ce wallahi kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Ta kwanta mai da hankali, wannan bai wadatar ba, sai da ta ɗauke shi ta ce zo mu je. Ta san wani wanda yake yana da ilimi, ta je da shi dan mijinta hankalin shi dawo jikin shi. Amma ke yau ana faɗa miki wai wasu ne suka zo turawa, ko kuma wasu yara daga cikin su akwai wacce bazawara ce, aurenta ya riga ya mutu, ta lalata nata. Ke kuma ba mu san menene naki ba, akwai wani namiji a ciki. Ma'ana in kana bibitan mata yanzu abin da ake daura su kai, matan da suka kasa zama fa gidan aure, wai su ne ke karantar da waɗanda ke gidan aure ya ake zama da miji. Gobe abin da na faɗi da kyau za ku haka ne. Matan da suka kasa zama da mazansu, wanda muna da macen da ta fito ƙarar ta nuna ita ta ma haƙura da aure saboda ita ba za ta yi namiji ne mai juya. A nan ƙasar akwai ta mana. Ta ce ita namiji ya juya ta, ita ina ba za ta yi ba. Kuma musulma ce. Wannan to in mun je dan Allah ya ce ma Allah ne. Da haka ni ban ce duk wanda ke da tasha arewa ya cire ta a gidan, ni ban ce haka ba. Amma zan tuna muku da abin da shine haƙƙin da yake tsakaninmu da ku na amana. Amana da ke tsakaninmu da ku shine mu faɗa muku gaskiya. Amana da ke tsakaninmu da ku shine abin da muka sani mu faɗa muku, wanda kuma ba wani abu da zan faɗi ku ce wai nan duk ba ku san shi ba. In gaskiya na faɗi kun sani, in ƙarya na faɗi kun sani, akwai waɗanda sun fi ni ilimi a nan. Ubangiji ya ce a Qur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, waɗannan iyalan naku da kuka ajiye, ku tseratar da kanku, su ma ku tseratar da su, kar ku bari ku je wuta. Wannan wutar ku san yadda take, ku san yadda take. Allah ce wa quduha, abin da ake izarta wutar, annas wal hijara. Mutane ake sa su ne makamashi, ba ice ba, mutane ake zirawa suna hura wutar. Wal hijara da duwatsu, ba ice ba. Ita wannan wuta ta wuce maganar ya ice ta da ita, sai dai mutum za a tura mutum ya ƙato tura shi a ƙarƙashin inda ake iza wutar, a nemo duwatsu a alaiha mala'ikatun gilabun shidad la ya'suna Allah ma amarahum. Wannan wutar aka ce ka tsiratar da kanka, ka bari ka shiga. Babu alkhairi ga mutum da zai ce ni ba na kwalliya, ni ba na da lokacin wannan kallon abu. Ƴaƴanka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne inji manzon Allah. Iyalanka da Allah ya baka, wallahi Allah sai ya tambaye ka ya kai kiwace su, wace tarbiyya ka ba su. Ka je ka ga suna wannan lokacin sallah, lokacin karatun Qur'ani, lokacin salatin manzo Allah, lokacin ambaton Allah, duk ba su da wannan. Amma akwai abubuwan da ake waɗanda suke lalata tunaninsu. Sannan abin da kamar har yanzu wasu ba sa ganewa shine Bayahude kafiri yana da buƙata a ran shi a kanka, to sai gano cewa kai ka mai nisa, to ba za ka kawo abin da matanka su bai musu nisa ba. Wanda ya sanya za ku wani lokaci mace ta muku girki ya ƙone, tana can tana kallon wannan shirin, ta je ta cika baki ta yayi yawa, saboda ta zo tana kallo guda uku take sa ta sa 13. Abincin da ta ce rana ɗaya dai an samu kuskure, in ka ce za ka yi faɗa kuma wani abin ya taso. Duk ɗan ka bi abubuwa ne ga suna birjik bila adadi. Kamar yadda na faɗi a can, wannan kukan kurciya na isar da iya abin da zan iya isarwa, wasu malamai sun isar da abin da ya fi wanda na isar. Abin da muke yi kawai shine in uridu illa al-islah mastata'tu. Ni abin da muke ƙoƙarin shine abin da za a kawo gyara, abin da za mu nisance mu fushin Allah da fada fushin Allah. Ku duba rayuwar da muke a wannan ƙasa, ana kukan talauci da damuwa da kunci, amma ka duba inda ake jefa mu, inda ake nufata da mu kuma rami ne, ƙatotar rami, ba alkhairi ba ne. Kuma muna tafiya, amma kuma yawancin mu muna ta cewa muna addu'a, amma kamar Allah baya sauraro. Muna ta addu'a amma Allah baya jin mu. Yana ji, amma ta Allah zai iya da kai bayan kuma ba akan hanya kake ba? Allah ya ba mu ikon gyara. Za a shi tambayoyi kaɗan.
Sai a yi addu'a kawai, amma ba za a kira sallah ba.